Agaji yayi naɗin halifa.
Ubangijin halitta daga bako sani walla mun rabauta. Husaina wa Husaina, Atila wa Atila.
Sai ka ce ya kakana sayyidul kauni. Zainab! Sama ne masalati da so da yaƙini. Zainab! Saka ɗan Kausaini kaca kaca da jini. Zainab! Kuka na tausaya miki ya Zainab.
Kuka na tausaya miki ya Zainab. Zainab yo Allah Hussein. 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 Ya Hussein. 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 Wayo wayo Hussein wayo Allah.
Waɗansu can suka yi ɓarna duba, ɗan gidan a Karbala suka yanka Hussein. Yau da 40 za mu Zaria.
Da tausaya miki a wannan rana.
Zainab!
Da dawakai suka yo kan Maulana.
Zainab!
Da sauti mai ƙara.
Zainab!
Na ta kuka, na tausaya miki ya Zainab.
Zainab al-Kubra, Zainab al-Kubra, Zainab, Zainab al-Kubra.
Story over there, trekking is tremendous by people in large number are making their way to the shrine of Imam.
What is the lesson?
Well, the lesson is that this trekking or this program keeps making the memory of the Shahada of Imam Hussein alive. That's the main essence of the trekking.
Kamar za mu iya cewa yau an fito, me dalilin wannan fitowa?
Wannan fitowa shine tattaka alamta tattakin da al'ummar musulmi suke yanzu haka cikin wayannan kwanaki zuwa Karbala domin ziyartar Imam. Mu a nan saboda matsalar tattalin arziki, kuma gashi muna son lada, jagorancin harkar nan ƙarƙashin Maulana Ibrahim ya ke shirya irin wannan tattaki a yankuna daban-daban na ƙasar nan, wanda yake akan fara kusan 20 ga watan. An fara tun kamar wasu sun fara tun jiya, wasu suna yi yau, wasu suna yi za su yi gobe, hakan ne har zuwa ran 20 ga watan. Saboda haka wannan shi ne dalilin fitowar mu a yau a daidai wannan lokaci.
Ba wannan yanki na Gombe ba a tattakin da iya yau ne ko kuma akwai sauran kwanaki a gaba?
To, bisa yanayi da al'umma suke ciki, muna sa ran ya zamo na yau ne kawai. Za mu yi, mun fara tun safe kamar wajen 7:30, muna sa ran kamar wajen ƙarfe 2 haka insha Allah za mu kammala komai, a yi addu'a sannan mutane su koma garuruwansu.
A lokacin jagoran ku yake Zaria, akan taka zuwa Zaria, amma yanzu yana Abuja. Yanzu yana ga wani a kai shi Abuja, amma sai
Yanzu haka ma cikin jerin garuruwan da suke wannan tattaki ko za su wannan tattaki akwai yankin Abuja din insha Allah. Saboda haka ba mamaki wata ran za a ga mu cikin Abuja da izinin Allah.
Ya kuke jin labarin Karbala?
Karbala muna da labari cewa al'amura sun kankama ƙwarai da gaske, mutane wato kenan bisa da sun nufi makwancin Sayyidu Shuhada Imam Husaini haliyan a daidai wannan lokaci, kuma al'amura suna ta kankama haka insha Allah.
Menene darasin da ya kamata al'umma su ɗauka cikin wannan tattaki?
Darasi, babban darasin da ke cikin wannan tattaki shine yana daɗa raya wato kenan ambato da tunawa da shahadar Imam Husaini a Zukatan bayan Allah da kuma isar da saƙon wannan ta'addanci da aka yi Imam Husaini da sauran al'ummar musulmi na duniya baki.
Akwai saƙon da malam ke so ya sanar da ba tambaye shi?
Sakon mu kullum shine cewa da yake wannan bawan Allah wanda muka taru domin sa yau jika ne wurin manzo rama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, kuma shi manzo rama manzo ne na kowa da kowa. To kullum muna kira zuwa ga al'ummar musulmi akan su zo mu riƙa musharaka irin wannan program, wala Allah ma gudu tare mu tsira tare duniya da lahira.